To, madalla masu sauraro, shirin Kaddara ko Ganganci, kuma Asma'u taku ce na basal gida gida taku daga Kamaru, Asma'u ce daga Ethiopia, Asma'u ce daga garin Kwatano, kuma ga nan na biyo ta Minjibir inda na koma Gezawa, na je Warawa, daga nan kuma sai na dawo Gwarzo, gani a unguwar Gadon Kaya, na taho ta Kabuga, na zo nan Sabon Titi. To, Sabon Titin fa na fan shekara. Gani da bazawara 'yar ƙauye, kun ji ta faɗa da kanta, tana ƙara nanatawa. To, kamar yadda aka sani a shirin da ya gabata mun ji inda ta ce mijin nan yana ta mata gore-gore har ta yanke hukuncin cewa bari ta tafi gidan yayan nan tata. Ta kuma ɗauki kafa ta tafi, ga nisa, ba ta da namba, ba ta san yaya za ta yi ba. Haka ta kama hanya ta tafi. To wai da kika je, yaya abin ya kasance?
Kenan na je a tasha ma wani ne ya cika samun kuɗin mota. Na samu na je, muka je tasha. So akwai nambar shi mijin yayar tawa, ba wannan ta farkon wanda na fara zuwa gidansa akan auren nan da na ƙi zama. To shi ma yana garin a lokacin da ita yayar tawa sun koma can su ma. Sai na dama na rubuta nambar shi ba ni dare da waya, sai na ari waya. Na kira sai ta ƙi shiga. Sai mutum yake cewa to in ban same shi ba in zo gidan shi in kwana.
Shi a tasha ne?
Wanda muka hawo mota tare. Shi ya cika min ma kuɗin mota.
Oh, da kwa mota tare. Na gane, kin biki same su ba.
Yawwa, in zo gidan shi in kwana. Sai na ce mu gani, sai na ga bai ma sa number daidai ba ne, sai na kira sai ta shiga. Sai na ce masa gani nan a tashan nan garin. Ya ce tasha kin je gida kenan? Sai na ce a'a, nan garin fa na ce maka. Sai ce nan garin, na ce inda yake.
Ka'ida.
A wacce tashar na gaya mai, sai ce to gashi nan. Kenan je tafi da ni, na ce masa kaji kaji. Kaji abin da yake faruwa da gorin da yake min da sauransu. Shine na taho nan tunda can baba ya ce in daina zuwa in daɗe. To in na je ban san daɗewar da zan ba. Shi sa na taho nan, ni na magaji. Tunda dai ana min wulaƙanci, ana ce min yar ƙauye, har ce min ike yi kwaɗayin birni ne yasa na aure shi.
Haka yake cewa?
Eh.
To.
Kwaɗayin birni, na ce kwaɗayi wanda irin kwaɗayi? Kai na ga ba wani kuɗi ka kashe min ba. Bare ka ce su ne kuɗin ya sa shi ne ya ce min kwaɗayin birni na baro.
Kwaɗayin birni. Ko wuta da ruwa.
To ina na baro ƙauye na dawo birni, ba ruwa da wuta dai.
Akwai wuta da ruwa? Ko karkarar taku? Karkarar taku akwai ruwa da wuta?
Babu.
To kin ga ka wuta haske ne ka?
Babu har yanzu, wallahi har yanzu ba wuta a ƙauyen mu har yanzu.
Subhanallah.
To shikenan sai gaya min kwaɗayin nan, na ce masa to ni ban ga wani kwaɗayi ba tunda ba kuɗi na gani na ce ina son ka ba, hasali kuɗin auren ma yanzu ka kasa bani.
Shi ma kin ga akwai abun gori kenan tunda bai ce kuɗi ba.
Yauwa. Eh, ka kasa bani.
Daga lokacin an ba da sadakin har da ya fara aikin ma bai biya sadaki ba.
Ba a bayar ba sannan. Wallahi ba a bayar ko zancen.
Subhanallah, amma shi ne yake wannan harkokin?
Na tafi can sai ikira ije garin mu aka ce ban je ba. Sai shi mijin ya tawa sai ikira ƙanin baban mu ice masa gani a nan. Shi a wannan ta zo, sannan sai i gaya mai. Sai da shi ya je din mai gidan nawa sai ce masa to duk abin da take da sanin babarta ita ta sa ta, kuma wallahi ba ta sani ba.
Haka.
Ko da wasa, tunda a lokacin ma ba ta garin. Shikenan sai ya kira kawuna a waya ya ce mai ina can wurin su na zo. So da mai gidan ya je can nema na, sai ya ce masa ai ina can gari kaza, kuma ya san da sanin mahaifiyata na tafi. Inda ba zan yi komai ba sai da saninta.
Haka.
To sai ya ƙara ƙullatan mahaifiyata a nan.
Kada shaiɗan ya sanya mai taɓari gun rubutu.
Shikenan.
Ita kuma kin ga bata sani ba ai.
Bata sani ba.
Ha.
Ba mata ma garin nasu ma fa a lokacin. Shikenan muka tafi. Shiru sai mahaifinsa ikira. Suka yi magana suka yi magana, ce ga abin da ta ce ana mata wulaƙanci, kuma abinci ma yanzu ba ko da yaushe ba, sai albashin ma ya ƙare ban ga irin shi ba. Shikenan sai ita mijin ɗaya yayar tawa, ba shi wannan yayan nawa. Sai baban shi ya kirawo baban nashi da kanshi ya zazzage shi wai a inda ya ce min da kenan gaskiya ni ban sani ba. Ya zazzage shi ko bai zazzage shi ba, shi kuma sai ya ce shi wannan yayan nawa shi ya zazzage shi. Ba wancan ba ne. Na ce a gaskiya shi bai da fusata saurin yin zagi. Wannan dai na san zai iya ice bai yadda ba, babu shi.
To kuma kin ga shi ba shi ba ne. Ya ce wancan.
Yauwa, ce babu shi babu shi, sai da ne wata ɗaya a garin nan. Tukun sannan shi kawun na ya ce min to na yi haƙuri na koma can ɗin, Ba sai na je garin ba. Ni kuma na ce ba zan je gidan shi ba direct, tunda sai na wuce nan garin zan je.
Mm.
Sai na wuce inda nake auren zan je gida.
Mm.
Sai na wuce gida na tafi. Kenan na je aka yi magana, gashi gashi ya zo, aka sasanta, muka koma, aka maida ni kenan.
Mm.
Yayata ta maida ni. Shikenan. To muna zaune, shine fa bayan nan sai ya ce min ɗin nan zai yi tafiyan nan.
Mm.
Ai gurin aiki sun tura shi guri.
Mm. To shi ne lokacin wajen aiki kenan.
Yawwa, eh, tsallake na yi a baya kenan.
Eh, na gane wannan kika kenan. To yanzu ya dawo.
Yawwa.
Har ya karɓi wa'innan kuɗin.
Yawwa, sun dawo, ya karɓi kuɗi, ya zo da waya a kwali, ya ce wani ne ya aika isiyo, ya ce yawwa.
Mm. Ya ce kuma za ku tashi. Ai in tashi.
A akan yawwa, eh, a wannan dawowa ne ce za mu tashi.
Mm. Mm. Mm.
Shikenan na haɗa kayana, ina haɗa kayana. Ya je can ya ce bari su je su ƙarasa shasharewa.
Mm. Kin san daga labarin da kike ba mu ne na abin gado. Na kayan gado shine har aka.
Yawwa, kayan gado ba? A'a, wannan tsallake na yi, na zo gurin kayan gadon, zan dawo baya ne kenan.
Mm. Mm. Na'am. Mm.
Shikenan aka wannan, saboda kayan gadon ai har lokacin ma mamu sai da ta rasu sannan na karɓe su.
Wai?
Sai da ta rasu kayan gadon.
Mm. Mm. Mm.
To shikenan sai ce za a tashi daga nan. A'a, lokacin kai da na dawo nan ɗin kan a maida ni, sai mamanmu ta kira wayar yayata take cewa ga ta asibiti ba ta da lafiya ne.
Mm. Mm. Mm.
Sai na ce a ai ko ba zan koma ba sai na gaya jikin nata.
Haka.
Sai na zauna ta dawo, sai na je gidan yayarta nan za ta zo. Sai na zauna sai ga ta ta zo. Zo da murna ta na rungume ta, sai na ji kamar ciki gare ta. Sai na ce a'a mama, ina ta samu ciki kuma ita da mata da miji?
Mm. Mm. Ba miji wancan auren ya mutu ne?
Haka dai jikina, eh, auren ya mutu, mijin ma ya mutu ne.
Na gane.
Sai ce a'a, ya aka yi ta samu ciki ita da bata da miji?
Mm.
Duk jikina sai ya sanyi.
Mm.
Ashe ba ta da lafiya ne a cikinta, an tantace ta kumbura.
Mm. Shi ne ta kumbura. Mm.
Yawwa, shi ne cikin ya kumbura. Sai da na fito wanka na tana gaya wa yayarta aikin cikin jikin gama an yi hoto an ce hanta ce ta kumbura.
Mm.
Amma an bata magunguna wai za ta fitsarar da kumbura.
Mm.
Shikenan sai aka ta ce amma dai gaskiya ba ta jin, bata ji sauƙi ba dai a magungunan da ta yi amfani da shi, ta zo ne dai gida a canja wani asibitin.
Mm. Mm.
Sai washe gari da yayanta da ita sai muka tafi wani asibitin. Aka je asibitin nan aka yi dudduba ta, aka bata magunguna, aka ce mu dawo sati 2. Da aka ce mu dawo sati 2 sai na ce to zan koma tunda asibitin da aka zo kusa da inda nake auren ne.
Mm.
Idan suka taho zan zo asibitin a haɗu da ni.
Na gane.
Sai na tafi da wayar yayata da wayar mahaifiyata, wayoyi guda biyu na tafi da su a rana.
Mm.
Aka kira wani aka ce jikin mamanmu ya tashi, suna babban asibiti na can garin namu kenan.
Mm. Mm.
Sai to an zaci yayata aka kira, ashe ni ce. Na ƙwace ai ko ba zan zauna ba sai na koma.
Ta eh.
Ina jin ban fi kwana nawa da dawowa ba ne aka ce jiki ya tashi suna babban asibiti. Sai na ce ko ai ko tafiya zan yi. Shikenan ya ɗauke ni kuma muka taho tare da shi.
Mm.
Muka zo ai ko tana asibiti, in gaya miki jiki ya tashi. Tana amai ma haka irin aman jini ɗin nan a lokacin.
Mm, mm, mm,
Kwanan mu 2 a asibitin jikin nan dai madadin sauƙi gaba yake yi. Ai ko ƙarshe dai har ta rasu a asibitin nan. Shikenan ta rasu, aka dawo gida aka yi zaman makoki, aka yi addu'a. A lokacin jimamin rasuwan ma dai kasa cin abinci, tsayawa ma da ƙafa ta kasa na yi, na ruɗe sosai.
mm.
Na kasa cin, wallahi.
Ai dole mutuwar uwa ce ai.
Na ruɗe, na kasa cin abinci, bana komai.
Mm.
Sannan dai aka zo aka ce ko a yi min rubutu, aka yi min rubutu da addu'o'i da sauransu. Har na dawo dai normal ɗin dai na ɗan dai kwantar da hankali na, yayyen nawa suna ta rarrashi na tunda ni ce ƙarama.
Mm.
Shikenan aka gama zaman makoki, surukar tawa ita kuwa ta zo har sai da aka yi uku.
Mm.
Shi ma yana nan a garin bai tafi ba sai da aka yi uku sannan suka tafi, ni kuma sai da aka yi bakwai. Bayan bakwai to ɗan kuɗin da take da shi a lokacin da ɗan wani aka ɗan rarraba mana muka taho gida.
Mm.
To bayan rasuwar tata ne yayyina kuma suka zo aka siya min keken ɗinki haka, aka siya min katifa, aka karɓo wa'innan kayan katakon kenan aka kawo su.
Mm. Mm.
To shine sai na sa su a nan inda muke, inda za mu tashi yanzu kenan.
Mm.
To shikenan da ya je wannan tafiyar ida ya ce min tashi za a yi. Na zo na gaya wa maƙwabta da suka ga ina haɗa kaya suka ce min ƙalau. Na ce masa ai kun ji kun ji tashi za mu tashi, to lafiya?
Mm.
Sai na ce to ya ce wai zai koma kusa da mahaifinsa ne. Kin ga uzuri ne, bai kamata na hana shi ba tunda ya ce ya tsufa zai taimake shi.
Mm. Gaskiya. Mm. Zai taimake shi, kin ga ai baki hana ba kan gas.
Eh, ba zan hana shi ba ko da ba na so dai. Sai suka ce to shikenan.
Mm.
Sai ya ce min to in je in ga gurin yan can za su ɗan taya ni gyaggyarawa, su kuma su zo su ɗebi kaya. Shikenan na fita na je na tafi can ɗin.
Mm.
Shikenan na tafi na je sai na ga ɗaki bai ma kai wanda nake ciki ba.
Mm.
Na yi shiru, eh, ya fi wannan, ya fi shi a gyare, ga fenti ga silif.
Kuma ya ce ya fi da. A'a na salo salo.
Kawai sai na ga bai ma kai wanda nake ciki ba wanda za mu bari.
Salo salo iri iri. Mm.
Na ce to wannan ne gidan ɗakin da zaka ce?
Aka je aka kawo kayan da suka kawo suka ni baro gidan nan da ni ma ban ma koma sallama da su ba. Shikenan ba wanda ta raka ni, ni kaɗai na je suka zo suka kwashi kayi da abokansu suka kai. Abokin nasa da suka yi wannan tafiyar tare.
Mm.
Shikenan sai na yi shiru na rasa ta ina ma zan sa kaya. Kuma babu wanda ya zo zai taya ni ma. Ni kaɗai ce daga ni dai sai su. Idan an sa gado ba wurin da za a sa su bare mu dubi.
Yaya za mu yi?
Sai na ga to gadon sif ɗin zan fara sa a can jikin bango sannan in sa gadon ga kaya sun fi na da.
Kuma gashi can kin ƙara kawo kaya sun ƙaru.
Yauwa dan ma san da muka tashi a can gidan mahaifin shi da aka kore mu ɗin nan duka kujera ba za ta fito ba irin tana da faɗi ƙofar ma san da za a sa sai da aka cire ƙofar.
Mm. Mm. Mm.
To fitowa kuma baban ice ba za a cire mai ƙofa ba.
Ta.
Sai muka bar su a ciki. Da zai saka ɗan hayan gaya miki sai aka ɓaɓɓalla kujerun nan aka zo aka zube su a soran gidan.
To. A'a.
Kin ga inda na rasa kujera kenan ni a sannan.
Ita ma, me to ki siyar a haka ba ɓaɓɓalla?
Eh. To ni ai ba a ce mun zo in siyar ba, ban ma san an ɓaɓɓalle su an zo an zube din ba fa. Ni duk ban sani ba, kawai na bari tana ciki sanda na samu allowance ɗin ɗaki tunda wannan ɗaki ɗaya ne kuma a cushe ba babba ba ne tunda su wa'innan manya ne.
Mm.
Ban bi ta kanta ba sai labari na ji ma an ce an ɓaɓɓalla ta damuna ta zo ruwa ya faɗo da gini ya danne ta.
Ƙaddara ko ganganci, rayuwar mu cikin kunci.
A'a.
Da gidan ƙasa ne ma ya danne ta.
Kai.
Kujera ta zama asara.
Mm.
Shikenan to sai muka danar saya zan sa kaya. Sif zan fara sa a can bango sannan in sa gado.
Ka.
Ko ya zan yi? Na rasa ta ya zan yi. Sai na koma na ba su guri su yi shi da abokin nashi. To ana ce miki ke ya za a yi kin wa mutane banza kin koma kin zauna. An ce to maka to ni yanzu ya zan yi da wa'annan?
To ya za ka yi a ɗaki abu?
Ya zan yi in sa wa'annan kayan? Ku inda yanda za ku yi ku yi. Ana miki magana ma shine za ki koma gefe ki je ki wani zauna ki rabu da mutane. Dan ma kin ga ina wani kamar ina lallaba ki to kar ki zo ki saka kawai ya fice. Nace to kada Allah ya sa kai ka saka din a bar sa haka din. Ka ce min ɗaki ya fi wancan girma kuma na zo na ga ɗaki bai kai wancan ba kuma sannan ka zo ka kama min faɗa da wanne zan ci.
Tunda dama ke kuma kin rasa ke mata inda aka.
Eh na rasa inda zan saka kaya.
Lamarin duniya ya sani ɗimota.
Kai.
Shikenan sai abokin nashi yake ta bani haƙuri ciki ya haƙuri. Bayan ya bi zuciya ya fice kenan.
Mm.
Sai ce min ba ni wayar ki in kira shi. Sai na ce masa ai ban da waya. Ina wayar da muka je guri kaza muka siyo miki.
To.
Sai na ce kamar ya. Ice a'a da muka je guri kaza ba an siyo miki sabuwar waya ba. Na ce au kwana biyun da kuka yi unguwa kuka je ice min aikin jikin guri kaza muka shi.
Mm. Wani garin suka je.
Wai ashe da wayan da a dama wata ya ƙare ya ɗauka albashi da wannan mashin ɗin da aka mai karanto ya siya aka siya mai ɗin nan duk ya je siyar da mashin ɗin nan ya haɗa da albashin shi wai suka tafi can kudu siyo wayoyi.
Mm. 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 Mm.
Wai zai fara siyar da waya ya gina irin ɗan kes ɗin nan haka na caji zai fara siyar da wayoyi.
Mm.
Na ce to wallahi ni ban sani ba. Daga baya na san har da babur ɗin isiyar. A lokacin da ya ce min i kuɗi ne dai suka tafi siyo wayoyi zai fara siyar da su kuma sun je an damfare su wayoyi an ba su marasa kyau. Sun koma sun ci haka.
To ka rasa ma da aka je sai can gurin ma duk wayoyin da suke garin ka banda kaddara ko gangancin ma
Eh, eh, ai kuwa an damfare su. Sannan ice ai in gaya miki a titi ma muka kwana.
a can.
Eh ba gun kwana. Ice Allah ne fa ku fito da muka dawo to shine ya siyo miki guda ɗaya ya kawo miki wayar. Sai na ce to ni bai kawo min ba. Idai in wata isiyo wa amma ni gaskiya bai kawo min waya ba. Na gan shi dai da waya ya zo da ita ya ce min ta wani ce ya bashi sako.
Mm.
To ice min to ki yi haƙuri na ce to shikenan an jirge in sa katifa a ƙasa in jirge su gadon daga can gefe in sa irin karaga gadon haka sai in sa su ɗin in bar ɗakin a haka.
Mm.
Na yi haka ya taya na muka yi sannan ya dawo.
Kika dai nemo hikima ki ta mata sai kika jirge kika tsayar da kayan.
Muka saka a haka eh. Na jirge gadon na jirge shi sai na sa su ɗin shi.
Na gane.
To shikenan muka ci gaba da zama a haka. To sai rigimar mashin ta taso.
To.
Ashe gudo wanda yi daga kusa da mahaifiyarsa kenan.
No dan garanto.
Yawwa kin ga ai ita ta hanya.
Ga gida. Inna lillahi wa inna.
Kin ga ita jasa.
Shi ne dan nesa da ita.
Sai ya gudo.
Ya zo fesa wannan ƙarya ce zai kula da babansa.
Ai kuwa aka zo cigiyarsa kwana kaza bai kai balas ba. Inda kin ga balas za a kai.
Mm.
Ina ma mashin ike ba mashin.
Kai.
Ya aka yi sai ga magana ta fito yadda aka yi da shi. Irin ta in yi dubu ya ɓaci sannan aka ce to yanzu suka haɗa da ita da ƴan uwanta maza haka aka je gurin aikin shi aka ce to za a dinga cirewa mai mashin duk wata kaza za a dinga cirewa.
Mm.
To wannan haushin cirar kuɗi sai ya ce shi barin aikin zai. Ni fa ya gaya mun ni da shi zai bar aikin nan.
Mm.
Na ce masa kaga eh da ƙyar mahaifiyar tasa wallahi da ƴan uwan shi suka nemo mai shi.
Aikin da aka sha wahalar neman sa? Ta ija.
Wai zai bari.
Aka je aka buga training duk kika sha suka ki da surfe da waye da waye duka dai na wahala.
Eh da surfe. To ƙarshe ya ce zai bar aikin nan.
Ke biki ba shawara kai ya bari ba?
Na ce masa ka To ai na san ma ɓacin ran da mahaifiyarsa ta shiga akan shi ai ba ƙarami ba ne. Kuma kin ga ai zai iya zame mai matsala.
Gaskiya.
Ce masa kaga ka bari. Kar a yi wannan al'amari, kar ka ce za ka bari. To shi ya za a yi wata ya ƙare kuɗi sai dai a san mai an yanke musu kenan kuɗin su. Ba a ba shi kuɗi duka.
To shi ba ya fi batun da yana da hanyar da za a ma yanke kuɗin ma.
In an yanke kuɗi kuma sauran sai dai me ike yi da su, me yake bai sani ba. Abinci ma yake neman ya gagare mu a lokacin.
Kuma ke ma ba.
Sannan mahaifiyar tasu ta ce mini to ta ga haka ɗan jari haka na fulawa da mai da waye in dinga yin taliya haka ta siyarwa.
Yaya za mu yi?
Sai ta bani. Idan na siyar in kai kuɗin kuma ban wani. Nake yi abinci da haka da ƙyar muke samu mu ci.
Ake samu.
Ga ƙanwar an bani a lokacin tana guri na, ita ma yar yayata ta can din an dawo da ita daga can wani gari, ba ta garin ita kuma na ce a kawo min ita kan su dawo. Na haɗa ga yara biyu su suke ɗan fita dai da abincin.
Wai, kin haɗa tawaga. Ke baki da ko ɗaya lokacin.
Ai ban haihu ba lokacin, ban haihu ba. A nan dai gidan na samu ciki na farkon da na haifi 'ya'yan nawa. To shikenan aka yi ta wani rikici, sai ce shi barin wannan aiki zai yi. Na ce masa kar ka bari. To yana zuwa dai yau rai a ɓace can ɗin ma in ya je ya karɓo bashin abinci su zara nan a zara sai ya tashi ba kuɗi. Ɓacin rai dai rikici. To shikenan abincin tunda ba wadata ake yi ba sai ya daina karɓar abincin saboda dai ya dinga ɗan samun kuɗin a hannu. Mu kuma muna ta manejin wannan sana'ar dai muna ɗan cin abinci kan waɗannan ya ƙare a ɗan samu ma abin da ya ragu ɗin a ɗan rage. Ni nake ba mu hashi abincin da za a ci. Ɗan taliyan nan da nake yi.
Wanda kike saidawa.
Eh, so shikenan sai ya zo kuma wai to tunda wata ya ƙare na siyan ne na haɗa kuɗin zan je in kai a ban wani, sai ce in bashi kuɗin nan. Wai in wata ya ƙare a yi. Na ce muna samu muna cin abincin.
To ta yaya za ku ci abinci kuma sai wata ya ƙare?
To kuma in baka kuma kai har kai ma a ciki haka kake samu.
Ake ci eh.
Kuma sai in baka.
A ƙara zama a dawo a narke?
Eh, a zauna kuma haka yaya kenan a lokacin ga kayan wanki ya taru mun ba omo ta abincin da za a ci ma muke yi ba magana omo ba. Yaƙi shi je in bashi ai tunda watan ya kusa ƙarewa yanzu zai san ai yanda zai kawo. Na ce wallahi ba zan bayar ba. Zuwa zan kai mata kuɗi ba za ki bayar ba. Na ce eh zuwa zan yi ci. To shikenan kar ki bayar. Na kwa ɗauki kuɗi na je na kai ta kuma bani kaya. Na dawo ya daina kula ni. Ba magana tsakanin ni da shi sai dai shi ko daina cin abincin ma ina zuba mai. Ni dai na rabu da shi. Sai ya zo da garin kwakin shi ko ba siga salam haka ya ci.
Ya ci.
Eh, ya daina kula ni wata ai ƙare. To a lokacin duk mun firgice da gari har yaran ga yara ga ba kuɗi ba cikakken abinci.
Me ya ja haka ne?
Sai ake ta cewa ita wannan wai ƙanwar shi ta rame. Kai ki ga fa idan na rame ni amma ba wanda ya kula ni da ramar da na yi da ita wannan sai ƙanwar shi.
Sai ƙanwar. Kuma sun san halin da kuke ciki.
Sai a'a sun sani mana ai ƙanwar tashi ma ba baban su ɗaya ba. Shikenan ai ba mamar su ɗaya ba baban su. Sai ake ta wannan surutu sai na ce oke ni halin da na shiga kuma a lokacin ma ashe na samu ciki ina ta laulayi ban sani ba ni ma kaina. Ga damuwa ga ɓacin rai bana iya cin abinci duka. Shikenan sai wata ya ƙare sai ya kawo shinkafa buhu ɗaya ya zo ya ajiye da taliya. Kenan ban kula shi ba sai ya tafi je ya gaya mahaifinsa ina cewa wai baya ban abinci ba abinci to gashi nan ya kawo. Ya je dai gaggaya mai ban san me ya gaya mai ba. Na je kawai baban na sai ya rufe ni da faɗa. Ya dinga gaggaya min maganganu. Na ce to ni yanzu da wanne zan ji ban ce mai dai komai ba a gurin shi sai na dawo gida sai mun magana na ki kula shi. Ina miki magana kina ji na ce eh tunda ka je ka haɗa da mahaifinka ya gaggaya min magana kai ma yanzu zuwa zaki ki gaya zaka gaya min kenan. Kar ki suke ki gaya mahaifina magana. Na ce to da ba gaya min din i ba wallahi sai in sake ki yanzu nan akan mahaifina. Na ce to ka sake ni din mana.
To.
Ni a sama na faɗo da za ka yi min shi ya mun dukanku ni duk komai ni ce mai laifi. Sai cewa eh na sake ki.
Wannan zamani mutuwar aure ta yawa, yaya za mu yi?
Kin ga ba biyu ba kenan furucin saki.
Akan wannan.
Na ce to Allah isa haka shi ya fi alkhairi. Shi ya tashi ya tafi gidan baban nashi rai a ɓaci. Ni kuma na tashi na tattara kayana zan tafi. Sai matar gidan da nake ta ce ba zan tafi ba ta tura ita ta ce a kirawo baban. Aka kirawo shi ita ce masa kaji ta ji wai zan tafi gida ta ganni wai na ɗauko kaya zan tafi gida ne wai ya sake ni. Na ce to matsalar su ni ba abin da ya dame ni. Daga faɗa shi kenan sai abu ya zama tashi hankali sai ya tafiyarsa. Sai ta ce ba za ta bar ni in tafi ba sai ta gaya mu surukata. Sai na ce mata ai gunta zani ba gida zani ba ta ce ba ta yadda ba. Bari in zo mu tafi tare.
Tare.
Tana shiga na fice da gudu na riƙe hannun wannan yar yayar tawa muka bar gidan nan. Na tafi tasha na je na mota ba inda ma ko sisi dama a lokacin. Na auni shinkafar shi ɗin nan na kai kanti aka bani kuɗi Ne kuɗin mota na tafi gida. Sai ya ce na siyar mai da buhun shinkafa nan da katan ɗin taliya nan duka su, wallahi auna na kwano biyu. Lokacin ni ko 400 ce ne.
Duniya.
Duniya na kwance. Ina jin bata baya gaba lokacin aka bani kuɗin nan kuma sun ishe ni in je gida. Na kwaje gida. Na ce musu kaji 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 kawun nawa, gashi gashi ga abin da yake faruwa. Ya ce to. Shikenan sai ga shi washe gari ya zo. Na faffaɗa ya faffaɗa na ce ai ya ce ya sake ni. Sai ya ce ƙarya nake.
A'a.
A'a eh, sai ya yadda baban shi kuma sai ce sai aka ce to sai baban nashi a ba ci aka siya zo ba. Na ce ni kuma ba zan koma ba kai. Na gama. Shikenan da ya dawo gida ga baban, sai baban ya je ya ce masa ya zo gurin mahaifina wai ai shi kawun nawa ai zazzagin shi na yi na tsitsine baban nashi shi yasa ya sake ni. To a yi haƙuri dai na koma. So a sannan ne ma shi ya san ina da ciki, su ba su sani ba, ya faɗa cewa ai ina da juna biyu. Shine ba aka ce to tunda da juna biyu ba zai yiwu in zauna ba, gara in koma a haka.
To da ki koma tun da ke kina da juna biyu ko juna ko ɗaya ba, gara mu koma mu yi amfani da lokacin mu. Masu sauraro, a tara a shiri na gaba.